Ranar Juma'a, ranar da bazan taɓa mantawa da shi ba a rayuwana. Anty Khairat ta tashi da tsananin rashin lafiya. Uncle Haidar shi ya sauko da ita ya kai ta mota, sannan muka wuce asibiti. A nan ne na gane ashe Anty Khairat tana ɗauke da cuta, wato cutar kansa. Kansan da ya riga da ya bi duka jikinta. Wannan shine dalilin da dama Anty Khairat ta nace akan cewa sai dai na auri Uncle Haidar, akan ta san da ɗin kawai zan iya kula mata da yaronta. Wannan dalilin shine yasa Anty Khairat ta ce ni ɗin kawai zan iya riƙe Salim da amana. Ni ce kawai bazan bambanta shi da sauran 'ya'yan ba, wato duk wata matan da mahaifin shi zai zo ya auro a nan gaba. Wannan dalilin shine wanda tayi amfani da shi tayi convincing na Uncle Haidar har ya amince da maganar aure na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan ranar Juma'a shine ranar da bazan taɓa mantawa ba. Domin kuwa wannan ranar shine ranar da aka fita da Anty Khairat a hannu ana riƙe da ita aka kai ta asibiti. Tun daga wannan ranar ban sake magana da Anty Khairat ba. Sai dai addu'a muke mata Allah ya ɗaga kafaɗanta. Wanda likitoci basa bamu ƙwarin gwiwa akan cewa zata tashi. Kowane likita cewa yake yi chance ɗin tashin ta kaɗan ne, sai dai mu ci gaba da mata addu'a. Kuɗi kuwa ana ta kashewa kaman ba a kashewa. Jinya dai gashi nan ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Anty Khairat ko magana bata iya yi. Na tausaya wa Uncle Haidar domin duk ya shiga cikin tashin hankali. Sannan ga ɗan yaronta, yaro ƙarami ne wanda bai fi kwata-kwata shekara 3 ba. Gashi shima zata tafi ta bar shi ne wannan kam. Wallahi ni duk abun ya bani tsoro. Kullum idan na zauna sai dai in tuna irin halaccin da Anty Khairat ta mun. Wato ta san me take fuskanta, ta san me ta gani, shi yasa tace na zo na auri Uncle Haidar. Shi yasa ta nace tayi tsayin daka akan lallai sai dai na auri Uncle Haidar. Hankalinta bai kwanta ba sai da na yadda na amince aka ɗaura aurena da Uncle Haidar. Ranar da bazan taɓa mantawa da shi ba, ranar Juma'a da aka kai ta asibiti. Ranar da kuma bazan taɓa mantawa da shi ba shine ranar Asabar da ta mutu. Anty Khairat tayi jinya ne na kusan wata 2 a asibiti. Bayan kuɗin da aka gama kashewa, amma a ranar Asabar Anty Khairat da misalin ƙarfe 3 na yamma tace ga garinku. Anty Khairat ta mutu ta barni da amanar Salim. Ta mutu ta barni da amanar Uncle Haidar. A gaskiya in dai nace muku ban ji mutuwan Anty Khairat ba, nayi ƙarya, domin gaskiya ban taɓa tunanin zan sake jin zafin mutuwa irin zafin mutuwan mahaifina ba. Amma a yanda naji zafin mutuwan Anty Khairat, wallahi tallahi ko na mahaifina ban ji yanda naji ba. Domin sai da nayi kusan sati nima a asibiti ina mamaki, ina ganin kamar mutuwanta shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Ina tambayan kaina sannan ina maimaitawa kaina, Anty Khairat, me yasa zaki mun haka? Me yasa zaki mutu ki barni da amanar ɗanki da mijinki? Me yasa baki tsaya kinyi renon ɗanki ba? Ki tsaya kin kula da su da kanki ba? Me yasa kika ɗaura min wannan nauyin a kaina? Shin zan iya riƙe wannan amanan kuke gani? Na baku labari na ne ku san da cewa a duniyan nan akwai mutanen kirki sannan akwai na banza. Ku gani fa, a dalilin kawai zama 'yar aiki shine duk waƴannan abubuwan ya faru da ni. Anty Khairat tana ganin babu abunda zata yi domin saka min riƙe cikin ɗanta da nayi, sai dai kawai ta sa mijinta ya aure ni. Sannan kuma ta zo ta danƙa min amanan su a hannuna. Ta ɗaura min nauyin tarbiyyantar da ɗanta Salim, ɗanta ƙwalli guda ɗaya a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya mun ji mutuwan Anty Khairat. Umma na da ta ji mutuwan Anty Khairat, wallahi tallahi ita ma sai da tayi rashin lafiya. Uncle Haidar kuwa ba a magana, domin kusan ƙaramin hauka yayi. Da ƙyar dai ya samu ya riƙe kanshi ya dawo hayyacin shi har aka yi jana'izar Anty Khairat. Kullum kuka yake, ba shi ba ba ni ba, an rasa wanda zai lallashi wani. Babu mai lallashi na sai dai umma na kawai ta kira tayi ta min nasiha. Sannan ta ce babu abunda Anty Khairat take da buƙata a gurina sai addu'a. A wannan shekara na 2025 ɗin nan shine Anty Khairat ta cika shekara 1 da mutuwa. Shi yasa na bayar da wannan labarin nawa. Dan Allah dan Annabi ku sa min Anty Khairat a addu'a. Allah ya ji ƙanta kuma Allah ya sa ta huta. Halinta na gari ya cin mata. Wallahi Anty Khairat mutum ce da samun irinta a cikin dubu sai an tona. Anty Khairat ta mutu ta tafi ta barni da amanar ɗanta. A yanzu haka ina ɗauke da cikin nawa ɗan, ban san ko mace ba ko namiji.
Amma gaskiya Anty Khairat ta yi min abun da bazan taɓa mantawa da shi ba. Don Allah ku taya ni addu'a Allah ya bani ikon sauke nauyin da ta ɗaura min. Kar Allah ya bani ikon musguna ma ɗanta da ta mutu ta bari ƙwalli guda a duniya. Allah kuma ya bani ikon tarbiyyantar da shi tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Don Allah, alfarman wannan watan, ina roƙon ku don Allah ku sa min Anty Khairat a addu'a. Allah ya tabbatar da ni'imarsa a gare ta, Allah ya haskaka makwancinta da al'ummar musulmai baki ɗaya. To jama'a, a nan na kawo ƙarshen labarin Budurwa Mai Ɗa. Don Allah, kamar yadda ta ce, ku sa wannan baiwan Allahn addu'anku, ku sa ta addu'a, Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata. Idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Ka san ba alkhairi zaka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Sannan ina son ku faɗa min opinion ɗinku a comment section. Shin wannan labarin Budurwa Mai Ɗa, meye abunda kuka koya a cikin wannan labarin na Budurwa Mai Ɗa? Allah ya sa mu dace. Ka faɗi.